أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. باب تحريم قتل، باب النهي عن قتل النمل. An hana kashe tururuwa. An hana a kashe tururuwa. Kamar yadda dama ya zo a nassin hadisi, akwai dabbobi biyar da aka hana kashe su. Daga ciki akwai tururuwa da ƙudan zuma da huda-huda. Hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu qala: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, naji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: qarasat namlatun nabiyyan min al-anbiya'i, ce tururuwa ta muntsini wani annabi daga cikin annabawa. Wasu riwayar aka ce Annabi Musa ne alaihi salam, shine tururuwa ta muntsine. Ya je zai huta a gindin bishiya, kawai ta gantsara macizo. Fa'amara bi qaryatin namli, shi wannan annabi, imma a riwayar da ta zo cewa Annabi Musa ne alaihi salam, haka ya zo a sharhin Abu Dawud, Aunul Ma'bud kenan. Shi ne na ga ya zubo darasi da dama har da hadisan Hakimu Tirmidhi a cikin Nawadir al-Usul. Bai zama lalle ne yana da inganci ba. Ya ce fa'amara bi ƙaryatin namli, sai ya sa aka samu gidan tururuwar, alƙari'arta, gidan tururuwar, garinta guda, gari guda kenan, guda ɗaya ce ta cije, amma garin gaba ɗaya na tururuwar ya sa gaba ɗaya fa'uhurikat, aka haɗa makamai aka ƙone gidan tururuwar. Don me yasa za ta gari a macizo? Ya ƙone ta kaf. Fa'auha Allahu ilaihi, sai Allah ya wahayi gare shi, an ƙarasatka namlatun a haраƙta ummatan, ya ce dan tururuwa ɗaya tak ta cije ka, ta muntsine ka, amma ka hallaka alƙari'a, al'umma guda daga cikin al'ummu bayina, ka halaka wata al'umma tusabbihu, tana tasbihi, tana komai, amma ka ƙone ta baki ɗaya. To wannan hadisin za mu iya cewa shin An hana shi kashe tururuwar ko kuwa me laifinsa nan? Laifinsa ya kashe tururuwa ko laifinsa ya ƙone tururuwa ko laifinsa ya kama wata da laifin wata? Wane ne laifin nasa? Tun ɗaya an ce tururuwa ɗaya ce ba ta cije ka amma ka ƙone du, wadda ba ta cije ka ba har ita ka ƙone, shi ne laifin? Ko kuwa azaba da wuta ɗin shi ne laifin?
Azaba da wuta ya fi komai ma.
Ya ƙone. Wasu malaman suka ce in aka ce an ci gyaransa ne saboda bai ƙone iya wadda ta cije shi ba, ya ƙone du, to kenan kashe tururuwar da ta cije ka ba laifi ba ne, don mutum don wani ƙwaro ya cije ka kashe shi ba ka laifi ba. Idan kuma ƙonewar ce laifin, to kenan kashe tururuwa ba ta hanyar ƙonewa ba ba laifi ba ne, ko? In ba ƙone ta kai ba ba kai laifi ba, amma kashe ta bai zama laifi ba. To wasu abin da suka tafi a kai shi ne ya halatta in ta cije ka ka kashe ta, amma ka ƙone mata gidanta ba. Da haka ba za a kashe tururuwa ba. Wasu kuma suka ce ba za a kashe ta ba, kamar yadda zo a nassin hadisin can da ya ce an hana a kashe tururuwa. Don haka ya za a yi da ita kenan yanzu? A kashe tan ko a kore ta? In za a kore ta ya za ka yi?
Dole ne ya kayi kisa.
An ce akwai hatsi da ake sa mata ko? In dai ka sa mata na hatsin to hijira za ta yi. Tana dawowa?
Tabbas.
Eh?
Ita ba ta tabbas, za ta iya dawowa ta tafi.
Ba ta da tabbas.
Za ta iya tafiya ta tafi.
Kuma tururuwan nan, wato in ka kalle ta za ga Allah Maɗaukakin sarki ya yi ikonsa. Ka ga wai dabba wai ta dinga yawo a ƙarƙashin ƙasa, sai ka ce sarari ta sama. Ta ɓulla a can, ta ɓullo ta nan, ta ko ina za ta iya ɓulla, kuma ba wani gatari ne ita na saran na tono ba. Amma a hakan a hankali sai ta fito ta inda ba ka tsammani. Yanzu baka ga duk wannan abun da aka yi, an sa birji, an sa yashi, wannan cikon da aka yi ga tayil, amma kiyahin nan ya bokara ya fito, ya san yadda ya fito.
Amma ya ta ya
To kenan idan tururuwa ta gallabe ka, kyanta a ce in maganin za ka samu ta sai ka bari sai ta shiga ciki, sai ka bar waɗa maganin, kaga ba za ta fito ba. Amma ba a ce ta fito kuma ka barbaɗa magani, ka barbaɗa magani a duk ta mutu ba, ka ganta ta yi baƙi ƙirin, kaga wannan ba a kyauta ba ko?
In tana ta adam kuma ta fito da za ka ce ta koma.
Eh dai ka bari in ta koma ka sa mata maganin ko? In dai ana sa mata maganin ta, in dai ka juri sa mata ba ta fito ba.
Sai dai kuma tana canza waje.
Sai dai ta canza.
Faɗa nan. In ta daɗe kuma ta komo ka ganta ta can.
Ai ba da tabbas.
Eh. Ba za ta zo ba amma za tana canza waje.
Musamman ma a ce gidan kai ka same ta a gun. Ka ga ka same ta a gun? To fa kun tafka da ita.
Ko gidan da na shiga shekara ta 10 a ciki. Amma ko yau tana nan, in na sa magani a nan, sai ta canza can. In na sa har yau shekara 10 na haka muke da ita, amma tabbas dai gidan ta ki bari.
Kai da kai ka higo ita bata kori ba.
Eh, har yanzu haka muke da ita. In na sa in ta yi sati 2 ya ganta ta can.
Ni ma da ƙofar ɗaki take.
Eh?
Ko ina ɗakin Ko ina.
da ƙofar ɗaki za ta take. A ƙofar ɗaki na take wuce nan take shiga take fita.
Kuma yanzu ba?
Amma a ni ta tashi. Amma ɗan fara da ya ban wani mutum ya ban wani magani ce in gwada. Da gwada a lokacin tun a lokacin magani.
Ka sa mata geron?
Ba gero na sa mata ba.
Ko kuma ganin nake malam mutum yana kawo hatsi mara casa gidansu to ta fi zama, amma ka daina kawo hatsi mara casa. Ni ma da ta dama ma da in daina kawo hatsi mara casa, sai a cahe mun komai in kai a cahe. Sai kuma na ga ta tashi ma gaba ɗaya.
To ba wanda za ta ci.
Eh, ta tashi ma gaba ɗaya, amma da
Kaga ba abin da za ta ci kenan. Tunda gidan naka yunwa ta zo, gidan naka ba abinci ƙwara ta bar garin.
In da za ka mai ta sa zubi.
Sai ta yi hijira. Ni akwai wani tsuntsu ma da yanzu ba na ganin sa. Ko soro ne, soron ne ya karanci yanzu da yake zaurika da yawa a garin nan sai ga, ni na daina ganin wannan tsuntsuwar.
Daman sauran ginin ƙasa
ma sauran ne kawo.
Amma da da yake kowane gida akwai soro. Kuma soro kaga ba ɗaki ba ne, sai kaga ta yi gidanta ta yi tafiyarta. To amma yanzu kwata-kwata ma ni da akwai ta kuwa?
Ba za a ce babu ba, amma dai sauran ya samu.
Idan garin ƙasar yake din za ta yi ga ta ɗan yi gida, amma nan ka je masallaci haka ƙauyuka masu rufin ƙasa za ka ke ganin gida.
Ita tsuntsuwa ce wadda ga ta a gida kuma amma ba a cika, ita mai abincinta ne?
Ƙwari.
Da kwaɗi ko? Ai, ita ai daban take da tsuntsu. Za ka kanta ai babba ne, ko?
Kuma bata ma cika cin hatsin ba ita, sai dai ƙwarin ne.
Ita ma kuma ba a ci. Ba ta ake ce mata baiwar Allah ba? Ai, shi ne su huɗu ne dama aka hana kashe su. Da ita da alhuda-huda da kuma tururuwa sai wannan, sai ƙudan zuma. An hana kashe su. Kaga na ai musha ake ce mata ma baiwar Allah ko? Amma yanzu ita ce mai fari da baƙin nan ko? Ko ba ita ba ce? To, amma da irin su wannan carke yake kowa? Shi yanzu ai akwai yanzu tunda dama rami yake a cikin rami, ko?
Shi ne mai hawa bayan shanu ya ɗaga ko?
Eh, shi ne baƙi ƙirin ɗin nan ko?
Firi. Carki dai mai bin shanu fa. To ba shi yake nufi ba, mai shiga ƙasa ya.
Mai shiga ƙasan nan, firi ko ba firi?
Firi.
Eh. Shi ma yanzu babu shi. Wato, he yanzu ka fahimta za ga cewa yanzu gidajen da suke masu sorayen yanzu masu zaure soro kaɗan ne. In ma da akwai soron yanzu, sai dai an masa rufin kwano ne. Ba soro ba ne. Babu taharimu qatl al-hirra, babu haramcin kashe kuliya. Ita me sunanta na ainihi ne? Kuliya. To mage fa? Kyanwa ma. Muzuruwa ma. Ai, ita ina jin sunanta yana da yawa. Akwai dabba da ta kai ta suna kuwa?
A Hausance.
A Hausance. Ka ce muzuruwa, ka ce kyanwa, ka ce kuliya, duk ga mage nan ko?
Da kuma kulle, har da kulle. To haramcin kashe ta, tunda ba a ci, ba za ka kashe ta ka ci ba. To haramcin kashe kuliya ko zuwa ka tare ta ka hana ta abinci. Hadisi Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala uzibatil mar'atu fi hirra. An azabtar da wata mace, Allah ya azabta yau wata mace azaba saboda kuliya. Sajanataha, zuwa ta ta ɗaure kuliyar nan a ɗaki ta kule ta, hatta mata, har da yunwa ta kai kuliyar nan, ba abinci ba ruwa. Fadakhalat fiha nar, ta shiga wuta ta dalilin kuliyar. La hiya at'amatha, ita bata ciyar da kuliyar nan ba, wala saqataha, bata shayar da ita ba, idh hiya hafazataha, a lokacin da ta kule ta din, ba ci ba sha ta batta. Wala hiya tarakataha, ko bata bar wannan kuliyar ta akulu min khashashil ardi, ta ci kwari ba, ta ci kwarin da suke yawo a ƙar, batta ta ci irin su fari ko ɓera ko ƙadangare, ta je ta ci da kanta. Ba a batta ta je ta ci da kanta ba, a an ɗaure ta ne, ba ci ba sha ba yawo, har da yi da yunwa ta kashe ta. Kaga yunwa ta kashe, an ɗaure kuliya a ɗaki, yunwa ta katta ko? To kaga mu ma yanzu shugaban ƙasar nan da ya wuce in bai tuba ba, shi ma wani mutum nawa ne suka mutu da yunwa wanda ya gabata ko? Ka ɗaure bodan nan ba shiga ba fita, mutane suna ta mutuwa da yunwa, amma kai kuma ka kafe, ka ja ka tirje, ka ce sai dai a mutu da yunwa nan, kuma kai ga ka lafiya ƙalau da kai ko? Yanzu dab da zai saukan nan da aka nuno matarsa, ai sai ka ce turke ta kai shi ne, har wai da wani yaro ya mata ya magana, kuma aka sa aka kamo shi ma aka je aka wahalar da shi ko? Wani yaro ya mata ba'a, sai da ta sa aka je aka nemo shi, aka zo aka wahalar da shi. Ga talaka suna raguwa kuma ƙaruwa suke. To yanzu mutumin nan da ya kule bodan nan ya sa talakawa suke ta mutuwa da yunwa, ai Allah zai saka musu ko? Ko ba alhaki? Da haki? Da alhaki? Yana da yadda zai fa ko? Lokacin da ake mutuwa da yunwa, ai yana da yadda zai. To wannan ɗin ma ai suna da yadda za su yi su mai da tallafin man mana. Yanzu a ce yanzu ka zo ka talakawa suna ta bore cewa shugaban da yake sayar musu da litar mai naira 85, suka yi ta bore suka ce ba sa san sa, suka je suka jajaɓo wani, shi kuma yana zuwa ya mai da ta 145. Eh? Ya linka. Bayan ya linka kuma shi magajin nasa ya zo ya mai da ita 500, yanzu kuma ba ta da iyakaci ma ko?
960.
Litar da muke sha 180, naira 80, yanzu sai ka sa in kuma a yan bumburutu ne kaga ai 100 ce.
Aƙalla dai ta ninka wajen 10.
Eh, 100 za ka bayar da naira 100 a baka wannan rambo ɗin in da ne kenan. Eh, Amma yanzu in za ka sha ramba sai ka sa 1,400. 1,400 za ka sa ka saya. A zuba maka a babur ko a mota 1,400. Kaga ai abun ya ƙure. Ya ƙure mana. To ga wata ta tare kuliya ta batta da yunwa, ta mutu da yunwa. Allah ya shigar da ita wuta. To na ga wanda ya tare bayan Allah suke mutuwa da yunwa. Allah ya bashi? Allah ba zai bashi ba. Kuma sai ka ce su shugabannin ba don talakawa suke ba, duk abin da aka ce talakawa suna yan wahala sai ka ga ba za a yi ƙoƙari a yawo kan wani abin ba, sai a ba su su yi ta yan wahala su je su karata. Kuma kowa yanzu tanadi yake yi, yanzu haka duk wanda suke mulkin nan yanzu tanadin zaɓen 2027 suke, ba ta mu suke ba, ta wancan zaɓen suke.
Wancan lissafin ne.
Eh, lissafin ne a gabansu.
Ya za su ci koma.
Da aka yi da cin kuliya bai halatta a ci kuliya ba, ba a yanka ta a ci ba, kuma ba za a kashe ta ba. Kaga sai dai in ka ajiye muzuru ya fi ƙarfin ka, ka sa a buhu ka kai dokar daji ka sake shi, ko ba haka mutane suke ba?
Wani yanka ya ci.
Eh, ya zama muzu tunda ai duk rikakkun muzurai ai duk wasu in ya gagare ka dai ka kai jeji.
Wasu da kansu ma suke barin gari.
Muzurun ko? Eh. Wani da kansa kaje zai bar garin.
Na dare ya zai bari ta aji. Ya koma.
Saboda mai shi ma bai isa da shi ba in ya riƙa ɗin nan ko mai shi ma sai dai ji tsoronsa yake ji, saboda shi Allah ya masa kwarjini ne. In ya tada ƙayar bayan nan sai ka ji kai ma sai ka ji tsoronsa, tun da dama duk a cikin ‘yan uwanta ai ita ce take zaune a cikin mutane ma, amma duk ‘yan uwanta, duk ‘yan uwanta waye yake karɓar reni? Duk danginta. Yanzu dangin kuliya akwai wanda yake karɓar reni tun daga kan damusa da zaki ko? Dage ma ai jinsinsu ne ko? Shi ma ya kama da su ko ba su fasa ba ce? Duk iri ɗaya ne ko? Babu fadlu saƙil baha'imi ko? Wanda yake shayar da dabobi, ma'ana saƙil baha'imul muhtarima wa it'amiha. Yace babun mutum ya samu dabba ko mun kashinta kaman kare ko jaki ko dabbar dai da take jin ihirwa, amma banda bera ko? Yanzu ka zo ka samu kare yana jin ihirwa, ai za ka iya ba shi ruwa sha. In ka samu bera yana jin yunwa fa, yana jin ihirwa, za ka ba shi ne ko za ka doke yi? Ai ba zai tsaya ma ya sha ba. In ka ba shi ma ba zai sha ba.
Yanzu ma zai in ya ganka ma guduwa zai.
Yawwa. Hadisi Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala bainama rajulun yamshi fashtadda alaihi al-atash. Wani mutum yana cikin tafiya, ihruwa ta dame shi. Fa nazala bi'ran, sai ya je wata rijiya, ya shiga wata rijiya. Fa shariba minha summa karaja, isha ya fito. Kaga ihruwa ta kai ihruwa kenan. Yanzu in ka zo ka tarar kana jin ihruwa kaman me, sai ka gano rijiya a dokar daji.
Kana zuwa ya katar ba guga, ka leƙa ka gano ruwa, wai za ka yi kundin bala ko za ka haƙura?
Ya danganta da rijiyar. Ƙila rijiyar ce ko dai ta kusa ce ba mai nisa ba, kuma akwai matakan da za a iya taka a shiga a fito.
In mutum inda matakala mutum zai iya higa? Ni ko ba zan iya ko
Wasu rijiyoyin su ba su da
ni ko ba zan iya higa ba. To yana fitowa daga rijiyar nan bayan ya sha ruwa ya fito, fa'iza huwa bi kalbin yalhasu, sai ga kare yana lallagi, ya akulu thara min al'adashi, yana cin turbayar, yana mana yana tandar lemar gun, yana shan laka, yana tandar lakar saboda tsabar ihirwa. Wato kar ka babu abin mamakin da ya wuce hen ruwan kare da na zaki da na damusa. Har kuliyar ma ai tanda ita ma lasa take.
Kare ma lasa yake.
Kare ma lasa yake. Sai ka ga ga ruwan duk ishirin da suke joye ka dinga sa harenka kana lasa. Ce ikon Allah. Ko ta yaya zai danko ruwan ya sha? Ko kawai harshen ne in ya jiƙa shi kenan? Allah mai iko ne. Amma an kaga kare yana shan ruwa ko zaki ko damusa, sai abin ya baka mamaki. Mu ko yanzu in kana jin ruwa in ka kafa kai. Haka Allah ya halicce su. Duk ishirwar da suke ji in sun zo ba su tsoma baki su kwankwada ba. Duk ishirwar da suke ji ko da za su mutu suna jin ruwa in suka zo ba za su kwankwada ba, sai dai su lasa. To yana fitowa sai ya ga kare yana tandar lema, yana tandar laka. Faƙala laƙad balaga hadha mislu alladhi balaga bi. Yace abin da ya kai matuƙa a wurin karen nan, yin ihirwar da yake ji ita ce ni ma ta dame ni. Sai ituno yadda karen yake ji yanzu haka irin abin da na ji shi ma haka yake ji. Ko? Kaga yanzu yana jin ihirwa, sai ya sha ruwan ya fito ya ga hima ga wani yana jin ihirwa, sai yake tunanin to fa irin abin da na ji hima haka karen yake ji, yadda na gigice saboda ihirwa haka hima gigice. Ko? Amma yanzu kaga mu yanzu a mutane, idan yanzu kana talakanka kukim aka ɗauki wani mukami aka baka kai kuɗi, sai ka manta da talakawan da suke jin raɗaɗi da irin wanda raɗaɗin da ka ji daɗin can. To yanzu su ma akwai wanda suke fi ka jin wancan raɗaɗin da ka ji, amma sai ka manta ku. Sai mutum ya manta. In ka ji ko da dai ka ji alat miliyoyin kuɗi, ba sara kai ba, ba saya kai ba, amma rana tsaka kayi kuɗi. To sai ka manta ga cewa zamantakewar da kuka yi da talakawa kuna han yunwa tare, yanzu kai ka tsallake rija da baya kuma, amma ka manta da su kuma. Famala a kuffahu, sai ya cika takalminsa da ruwa, sai ya koma rijiyar, sai ya ciko takalminsa da ruwa. Sun ma'amsakahu bi fihi, sannan ya riƙe takalmin a bakinsa, sannan ya takala ya takala ya fito. Saboda ba zai iya riƙe takalmin a hannunsa kuma ya kama ya fito daga rijiyar ba. Sai ya riƙe takalmin a bakinsa, sannan ya kama ya kama ya fito. Thumma raqiya, sannan ya taka ya fito. Fasaqal kalbu, ya shayar da karan. Fa shakkara Allahu lahu, sai Allah ya mar godiya. Fa gafara lahu, Allah ya gafarta masa. Qalu ya Rasulallah, suka ce ya annabin Allah, wa inna lana fil baha'im ajra, shin muna da lada ma a dabobi ma, in ka ciyar da dabobi sai ka samu lada?
In ka shayar da dabbobi sai ka samu lada. Qala fi kulli kabidin ratabatin ajrun, ya ce a kowanne yar ɗanyar hanta in ka ƙosar da ita, duk lokacin da ka shayar da ɗanyar hanta, ma'ana ka shayar da rayayye, to za ka samu lada. Wannan abun yana da rai. Ka ba shi abinci ko ka ba shi ruwa, to kana da lada. حديث أبي هريرة قال قال النبي صلى الله عليه وسلم بينما كلب يطيف بركية. Yace wata rana wani kare ya zo yana kewaya rakiya, ita ce rijiya kenan mai ruwa, amma rijiyar da ba ta da ruwa ba za a ce mata rakiya ba. To kaga mu rakiya tsohon rijiya kenan ko rakiya. Ai ruƙayya ne mu kuma ya muka ɓata muke ce masa rakiya ko na sunan mutum ne ruƙayya, sai a ce mata rakiya. To kaga rakiya fa sunan rijiya ne. Kaga ya kamata ya canja mata suna. Dama kuma ai ruƙayya ne yar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce babba a yar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce ruƙayya ba rakiya ba. حديث أبي هريرة قال قال النبي صلى الله عليه وسلم بينما كلب يطيف بركية. Yace wani kare, oke na karanta ko? Kada yaqtuluhu al-adashu, ihruwa ta kusan kahehi. Idh ra'atuhu baghyun min baghaya bani Isra'ila, sai wata karuwa daga cikin karuwai bani Isra'ila. Karuwa ɗin Kirista ce ko ba Yahudiya ce, amma karuwa ce. Sai ta gan yana jin ihruwa. Fa naza'at muqaha fasaqatuhu, sai ta cire takalminta, ta janyo dogon mayafinta irin na Laraba, ta ɗaura a jikin takalmin, ta zira, ta ebo ruwa, da ta ebo ruwan ta jawo ta shayar da karen. Fa gufira laha bihi, sai aka gafarta mata ta dalilin wannan tausayin. Ai ta yi imani ko? Ai ta tausaya. Da haka Allah ita ma sai Allah ya tausaya mata. Tausaya wacce take sa Allah ya tausaya mutane. In ka gallaza mutane, kai ma sai Allah ya gallaza maka, ya hana ka sakar. To mu tsaya nan? Na'am.